Unity TV.
Okay. Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni ke jan ragamar shirin. Inda a yau wato ɗakin shirye-shiryen namu, ko in ce shirin namu na Mahanga, ya samu bakoncin ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma malami a kwalejin NTA da ke nan cikin garin Jos, Malam Murtala Sani Hashim. Malam Murtala Sani Hashim, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin.
Barka, Malama Hadiza.
To masu kallon mu, yau shirin namu ya sami babban bako, wato shi dai Malam Murtala Sani Hashim shine wato shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, wato Nigerian Union of Journalists, reshen Highland FM da ke arewa ta tsakiya, wato arewa ta tsakiya, wato North Central Zone, kuma shine news coordinator na wato gidajen Radio Nigeria da ke wannan yanki na jihar Plateau, Nasarawa, Benue, Kwara, Niger da Kogi State, wato jihohi shida da suke arewa ta tsakiya. Har ila yau shi wannan bako da nake tare da shi shine regional coordinator na Chartered Institute of Global Communication and Diplomacy, sannan kuma har ila yau shine state coordinator na Institute of Business Diplomacy and Financial Management. Malam Murtala Hashim, barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu once again. Masu kallon mu, mun ɗaɗɗago wannan wato bawan Allah ne, ko kuma in ce cikakken masani a harkar jarida, saboda maudu'in da muke so yau mu tattauna a kan shi. Yau shirin namu zai duba rawar da 'yan jarida suke taka ko kuma za su taka a lokacin zaɓe, tun da gashi zaɓen babban zaɓe na Najeriya yana karatuwa, nan da 'yan kwanaki za a gabatar da shi. Malam Murtala, ka je maudu'in da za mu tattauna yau a cikin shirin namu. Kasancewar kowane abu yana so a sami wanda ya san shi, shi yasa yau muka samu masani akan harkar ɗan jarida. Ɗan jarida ne, sannan kuma malami ne mai karantarwa a shashin da ya shafi 'yan jarida, sannan mai gogewar aiki na tsawon lokaci. Da farko masu kallon mu za su san wai ma menene aikin ɗan jarida a ƙasa.
Alhamdulillah. Aikin ɗan jarida a ƙasa yana da ayyuka da dama da yake yi. Sannan za mu kalli ayyukan ta fuskoki biyu. Aikin ɗan jarida a farkon al'amari kafin zuwan yanan gizo da kuma bayan zuwan yanan gizo. Ɗan jarida kafin wato samun wani in ce canji da aka yi na ita yanar gizo, shine mutum ne da yake zuwa ya nemo labarai, abubuwan da mutane suke so su ji, ko kuma abubuwan da ake so mutane su ji, ko kuma abubuwan da za su taimaka ma al'umma, ko kuma abubuwan da zai faɗa ma al'umma don ya taimaka wajen taimakawa gyara ɗabi'u, al'adu, ko kuma tsarin zamantakewarsu ko kuma tattalin arzikinsu. A farkon lamari kenan. A yanzu kuma sai al'amarin ya ƙaru. Ɗan jarida ya zama wani irin mutum ne da yake ilmantarwa, yake wayar da kan al'umma, sannan kuma yake ma al'umma nuni akan wa'yansu abubuwa da ko gwamnati ta yi ko take ƙoƙarin yi, ko kuma wanda ta riga ta yi ya ga ya kamata a ce an yi musu fashin baki ko kuma an kalle su don su tafi da irin muradin mutanen wannan yanayin. Sannan kuma zai iya zama ɗan jarida ne wanda yake aiki a talabijin, ko wanda yake aiki a gidan rediyo, ko kuma wanda yake a gidan jarida. A bayan nan, kamar yadda na faɗa, ɗan jaridan yana iya kasancewa yana aiki a duka uku. Kafashi za ta iya yiwuwa ta rediyo ne, amma kuma zai iya samar da wa'yansu hotuna ko kuma wani fefe na bidiyo wanda za a sa a yanan gizonta. Sannan za a iya samar da rubutu a ƙarƙashi yana wucewa, ko kuma a sharhin da za a yi a kan wannan yanan gizon nasu. Kin ga ɗan jarida ne na rediyo, amma tunda suna da wannan kafa sai ya maishe shi na talabijin. Haka shi ma wanda yake aiki a jarida, gashi dai jarida ce za a saye ta a karanta ta, amma tana da kafa a yanan gizo wanda za a ga rubucen a rubuce, za a ga duka hotunan ko masu motsi ko kuma tsayayyu.
Na'am, ka taɓo maganar 'yan jarida da kuma harkar yanar gizo da yanzu ta zo ta mamaye ko'ina. Yaya al'umma za su tantance tsakanin 'yan jaridu A fagen yanar gizo da kuma al'umma da dama da kowa ma yakan iya rubutu a yanar gizo shi ma ya ɗaura, wanda a lokuta dama akan samu ruɗani tunda wasu labaran ma sukan zama na ƙanzon kurege.
Wato matsalar da ake samu a yanzu zuwan yanan gizo kenan. Akwai abin da ake ce ma gatekeeping, wato masu tsaro, masu tsaron kan iyaka.
Na'am. Na'am.
A duk wani ɗan jarida da ya samu gogewa, idan ya yi rubutu ko kuma ya je ɗauko labaran shi, ba zai kai tsaye kawai a tafi watsa shi in a TV ba ne ko kuma a rediyo ne a je kawai a hau sauraron shi ko kuma a jarida kawai a gan shi a rubuce.
Na'am.
A'a, akwai ƙa'idoji da yake bi a farkon lamari.
Na'am.
Sai an tantance, akwai edita, sai sun duba, an proofreading, an bi rubutun, an bi shi daki-daki, an ga ya dace, an cire maganganu da suka zamana za su iya kawo damuwa ko kuma akwai alamomin tambaya a kansu, wanda shi editan nashi ne zai tambayi shi wannan jami'in da ya je ɗauko labaran don ya tabbatar da sahihancin duk abin da ya faɗa, kuma ya ga abin da idon shi ne tukunna ya tabbatar da shi.
Na'am.
Kin ga shi na ce maki akwai gatekeeping kenan.
Na'am, wato masu tsaro.
To amma a yanzu zuwan wato yanan gizo sai ta canja tsarin.
Na'am.
Duk da cewa shi wancan zai je irin wannan, wani kawai akan titi saboda yana da abubuwan da za su taimaka mishi ya cimma wannan gabar ko kuma ya cimma wannan kafar, sai ya zauna ya yi rubutun shi, ya faɗi abin da ya tafi da irin ra'ayin shi, kawai ya zo ya wasa shi akan yanan gizo, a inda ake samun kurakurai ko na rubutu ko na abin da mutum ya faɗa, ko ka kawo wani hoto da bai dace a ɗora shi ba, saboda hotuna ma akwai daki-daki.
Yanar gizo.
Akwai hotunan da aka yadda a ɗora akan duk wani kafa don al'umma su gani, akwai hotunan kuma da ake kare su don kan al'umma su gan su kai tsaye sai da wani izini, ko kuma sai an sa musu wani shamaki, kuma an yi wani bayani a ƙarƙashi a ce to wannan hotuna za su ɗaga hankali, don haka mai kallo kana da izinin kada ka kalla, ko kuma a'a, su kuma wanda suka saka abin za su ce mun saka ne saboda hujja kawai, amma ba wai dan wani abu, sai a ɗan disashe shi da sauransu, saboda abu ne kila da zai tada hankali, wani baya so ga wani abu na kashe-kashe ko kuma na jini ko kuma wani abu makamanci haka, ko kuma a nuno ƴar ƙaramar yarinya ko irin akwai, wato akwai ƙa'idojin na abubuwan ma da ake nunawa.
Na'am. Na'am.
To amma kuma akwai kuma abubuwan da ba a nuna su.
Akwai kuma wanda ba a nuna.
To amma irin wannan wanda suke amfani da kafar yanar gizon ne yanzu duk ba sa kiyaye irin wannan abubuwan.
Yanar gizo.
Sai wata magana da kika sake cewa ya za a tabbatar da sahihancin abin. Akwai hanyoyi da dama da ake tabbatar da sahihancin labari akan yanar gizo.
Na'am.
Duk da dai in ba mu zo kan wannan tambaya ba, amma in mun zo kanta ne shine na ɗaya, wato ana dubawa shin wannan kafar ta daɗe tana aiki? A baya ta ba da labarurruka masu ma'ana?
Na'am.
Ko kuma a'a, farkon saka abu a kanta kenan. Wanda ya saka abu menene muradin shi? Sannan kuma wannan abin da aka sa wane saƙo ake so a aika? Ana so a aika saƙo ne na cimma burin wayansu, ko cimma burin wata shiya, ko cimma burin wani addini, ko kuma cimma burin wata siyasa.
Na'am.
Nan ma za a duba wani ƙuduri ne wasu a wannan abin akan abin. Saboda a ƙa'idar aikin jarida akwai abin da ake kira objectivity, ya kiyaye ƙa'idojin, ya ji nan ya ji nan tukunne ya tabbatar, tukunne ya zo ya ɗora shi ko kuma a'a. To duk ana kiyaye irin wannan abubuwan.
Na'am Malam Murtala, cikin tattaunawar mu za mu dawo kan wannan batu, amma yanzu da farko menene gudunmawar ɗan jarida ko kuma wani hakki al'umma suke da shi akan ɗan jarida?
Al'umma suna da haƙƙi mai ƙarfi akan ɗan jarida.
Na'am.
Suna da haƙƙoƙi.
Haƙƙoƙin da dama ma ke.
Haƙƙi na farko shine wajibin shi ne ya sanar da su abin da ba su sani ba wanda ya zo gare shi.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Sannan idan abin ya zo gare shi kuma in ya tashi sanar da su, ya kamata ya sanar da su abin da yake gaskiya, ya cire san rai, ya cire san kai, ya kuma cire wato ɓangaranci ko shiyanci.
Na'am. Na'am.
Kashi na farko kenan. Kashi na biyu kuma shine idan hakkin ɗan jarida ne, hakkin al'umma ne a kan shi, bayan ya samo abin ya gwada musu cewa to wannan hanya ce mai ɓullewa, wannan hanya kuma ba ta ɓullewa ba ce.
Na'am.
Wato ba kawai ya sakar musu zancen ba, sai ya bambance musu.
Sai ya tabbatar. Eh, sannan kuma abu na uku shine yana taimakawa wajen ya sanar da su abin da za su ƙalu, za su fuskanci shugabanninsu don su musu gyara. Wato policy makers kenan. So yana shaping abin nan, al'amarin policy na wato kudurori na shugabanni ko kuma masu yin dokoki akan al'amuransu, ya nuna musu cewa to ga wani guri misali, ga shi ya je wani ƙauye a Wasai, gurin kuma akwai wani gurin da ya kamata a ce nan an mai da shi wani gurin yawon buɗe ido, amma kuma idon gwamnati bai kai kan wannan abun ba saboda abu kaza abu kaza da ya gani wanda ƙasashen waje ko kuma ƙasashen waje irin wannan abun ne ake zuwa gurin don a samu kuɗin shiga.
Na'am. Na'am.
Me zai sa ita kuma gwamnati ita ma hankalinta ba zai karkata a gurin ta gyara shi, ta saka don wani kuɗi yanda idan masu yawon buɗe ido sun zo zai amfane su ba? Kin ga ai da ya je ya ga wani abu ne da zai amfanar da wannan al'umma, har gwamnati ta samu kuɗin shiga, al'umman gurin samu kuɗin shiga, yanayin gurin ya ƙara kabbama a cikin abin nan a san da gurin, shi sa yi wannan abin.
Bunƙasa.
Kin ga ko ai hakki ne a kan shi, a kansu da kuma ya gabatar.
Wato ya zama ma dai wakilin al'umma ga hukumar.
Haka yake.
Na'am, to madalla ga Malam Murtala, ga babban zaɓe na ƙasa yana kan karatowa a daidai wannan gaba da ya zama na sauran 'yan kwanaki ne a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya.
Haka yake.
Wace gudunmuwa ɗan jarida ya kamata ya bayar, ko kuma wace gudunmuwa ce alal a haƙo take kansa da ya kamata ya bayar a daidai wannan lokacin zaɓe domin samun shi mai ba da gudunmuwa a samu sahihi nagartaccen zaɓe a ƙasa?
Eh, ɗan jarida shine ko zai ba da gudunmawa, domin kuwa kusan wato idan ba 'yan jaridu a cikin tafiyar za ta samu taskaro, za ta samu tsaiko. Kamar yadda na faɗa a baya, shi mutum ne wanda yake sanar da al'umma wani abu da ba su sani ba, ko kuma hankalinsu bai karkata a gurin ba, ko kuma sun sani amma kuma zai sake jaddada musu su kalle shi ta wata fuska.
Na'am.
A wannan zaɓe mai karatowa, hakkin 'yan jaridu ne abubuwa kamar guda 10.
Na'am.
To in muka ce za mu hau lissafa su, misali, shin ɗan jaridan wanda zai fita fage ne ko kuma wanda zai zauna a cikin gidan TV ko gidan rediyo ko gidan jarida ne? To idan bari mu za mu ɗauke su kowanne ɗaya ne.
Ɗaya ɗaya a ɗauka a ga kowanne menene hakkinsa.
Yawa, to falillahi alhamdu. Misali, bari mu fara da wanda na gidan TV da na gidan rediyo kusan yanayin aikinsu kusan iri ɗaya ne. Waɗanda za su zauna daga cikin gida, su za su wato su za su monitoring abin daga cikin gida kuma su dinga nuna ma mutane ga abin da yake faruwa.
Na'am. Na'am.
In ta kafar talabijin ne, idan wancan ɗan jaridan da zai fita titi ya ga me zai gano, shi zai dinga ba su wato sakamakon me yake faruwa.
Wato sakamako.
Ai na ga kaza, na yi kaza, abu kaza, abu kaza. Idan kuma na misali ɗan jaridan rediyo ne, shi ma kusan abin iri ɗaya ne, zai dinga gaya musu ga abu kaza yana faruwa, ga abu kaza yana faruwa, su kuma suna yin fashin baki, suna daɗa tunatar da mutane an ce guri kaza ba mutane, ko kuma an ce guri kaza ba kayan aiki, akwai buƙatar a kai kayan aiki gurin, an ce guri kaza kaza. Kin gane? Kin fahimce ni?
Na'am, eh.
Sannan shi kuma wanda yake ɗan jarida ne na jaridar da ake marubutu, shi kuma aikin shi ya fi takaita, saboda me?
Rubutu, eh.
Shi yakan tara duka abubuwa ne sai daga ƙarshen lamari tukunna duk ya haɗe su a guri ɗaya.
Sai ya kai.
To bari mu koma kuma waje.
Na'am.
Wanda ya fita, shi wanda zai je ɗauko rahoton kenan. A farkon lamari idan ya fita, tunda zai fita da safe ne, zai tafi kafar da za a ba da kayan aiki.
Na'am.
Ya tabbatar da cewa ita hukumar zaɓe da ta ce za ta ba da kayan aiki a fito a zo a yi aikin ta bayar a daidai lokacin kuma da ya kamata.
A daidai lokacin da.
Akwai abin da ake kira sensitive materials da non-sensitive materials. Di a ce wa'annan kayayyakin sun zo hannu kuma wanda aka ba sun karɓa, ya tabbatar da wannan. Zai ba da labarin cewa misalin ƙarfe kaza kaza na je guri kaza ma na tabbatar da cewa an ba su kaza kaza kaza. Zai dawo tun daga kan hanya zai fara duba duk kafafen da aka ce a kai irin wannan abin, polling units da sauransu, abubuwa ya je gurin, mutanen sun je gurin, wani irin mutane ne aka ce su je gurin a farkon lamari.
An
Dole suna nan wajen mutum 10 ko 7 da INEC ta yi specifying ɗinsu. Akwai Shi malamin zaɓen, akwai baturen zaɓen, akwai police da zai lura da al'amuran da suke faruwa a gurin, akwai wakilan jam'iyyoyi, sannan akwai ɗan jaridan ya zo gurin. Duk za a kiyaye wannan tukunna. Sai kuma shin an daidaita abubuwan a yinda suke? Duk zai dinga ba da update, wato zai dinga baya da bayani akan abubuwan nan da suke faruwa. To yawanci a harkar jarida ma wannan ba shine ainihin labarin ba. Ainihin labarin shine da ya zo gurin nan, mutanen nan sun taru, eh sun taru, to me ake a gurin? Gune da aka ce ka a zo a sai da kayayyaki, ka a zo a yi cinikayya, sai gashi a tsakiyar gurin ya ga wata ta sa tanderun masanta ta fara gasa, sai mutane da ya kamata su bi layin sai kuma suka koma can suka hau bin layin mai masa.
Hankalin su ya koma
Kila sai ya kasance kuma kila ma wani dan siyasa ne ce na biya na wannan abin.
A ci kawai, eh.
Kana cin masa to kaje, kin ga an sayi ra'ayin wani. To a matsayinka na dan siyasa, amin, na dan jarida, zaka kalla da wani niyya ake wannan abin, shin ma dace a yi shi ko kuma a'a? Ki ga wayan yara sun buɗe a gefe suna ƙwallon ƙafa. Shin lokaci ne na yin ƙwallon ƙafa? Gurin yin ƙwallon ƙafa ne? Duk za a kiyaye irin wannan abubuwan. A'a, ko kuma ga wani can ya je ya tsaya daga gefe, ya dan tsaya da mutum uku a nan, ya dan koma ya dan ja mutum biyu can. Duk ɗan jarida wato wani mutum ne da yake kallo da idon mikiya. Mikiya saboda tana da ido mai ƙarfi, tana ganin abubuwa da dama kuma daga nesa. A gurin zai dinga fahimtar me yake faruwa, me ake yi bayan wannan layi da aka bi ake kaɗa ƙuri'a, wani abubuwa ne kuma suke faruwa, ya tsaron da yake gurin, tsaron ya inganta, akwai wasu masu neman tada hankali.
A gurin, eh.
Duk irin abubuwan da ɗan jarida yake ba da bahasinsu kenan. Amma dama don a zuwa zaɓe, eh dama an zuwa zaɓe ne, wannan ba labari ba ne.
Eh, ƙwarai.
Abubuwan da suke ɗamfare da wannan Su ne labarin.
zaɓen. To kan lissafo wa'annan abubuwa, wani tasiri wa'annan abubuwan, misali kamar na kayan zaɓe, sai aka raban kuma ya zo gurin bai ga an fara ba da sauransu, wani tasiri labarin shi zai iya yi ga hukumar zaɓe?
Shi ne tasirin kenan da na ce miki, ai ɗan jarida a baya na ce miki yana taimakawa wajen canja tsari ko ƙudurin wayan dokoki na gwamnati.
Na'am, haka.
To inda harkar ta shigo kenan, ya je ba irin wayannan kayayyakin a gurin, sai maza maza sai ya rahoto cewa a guri kaza fa ba a samu kayan aiki ba. Duniya ta riga ta ji, hukumar zaɓe ta ji, nan da nan don ta kare hakkinta da muradinta za ta kai kaya gurin. Kin ga shelar da ya kwarzanta abin da ya taimaka wannan abin ya faru.
Na'am, to gashi nan yanzu kamar yadda ya rage sauran 'yan kwanaki. A 'yan kwanakin nan akwai wani rahoto na kanzan kurege da ya fito ya dinga yayata cewa hukumar EFCC ta je ta yi bincike a gidan ɗaya daga cikin 'yan takara, ta samu wani kuɗi. Daga baya sai ga hukumar EFCC ta fito tana ƙaryata zancen, kuma wani rahoto ne da aka ji shi a irin kafafen sada zumunta da suka fito shi. A matsayin ɗan jarida, idan ya ji ire-iren waɗannan labarai sun fito, wani ƙoƙari ya kamata ɗan jarida ya yi domin ganin cewa ya wadata al'umma da sahihin labari?
Shine kin ga akwai irin abubuwan da a fagen aikin jarida ake koya ma mutane, fact finding, yadda ake tabbatar da sahihancin labari da kuma daga ta ina labarin ya fito. Wato wannan abun yana tasiri wajen kai kanka. Yanzu misali in aka ce an samu labarai kamar so ɗaya, so biyu, so uku na ƙanzan kurege akan wannan gidan talabijin, mutane darajar shi zai faɗi, saboda za a ce ba sa aikin su yadda ya dace. Kin ga kuma guri ne da ake neman kuɗi da shi wanda kuma yake taimaka ma al'umma. So in darajar shi ta waɗi kuma, kin ga ai bai tasiri ba kenan. To sai kasance irin kafa irin wayannan dole su kiyaye su tabbatar da sahihancin abu kafin su faɗa. To don haka wanda duk yake irin wannan gurin, labari idan ya ji shi, kafin ya kawo shi ya ce za a faɗa, sai ya tabbatar da shi. Shi na gaya miki akwai hanyoyin tabbatar da sahihancin labari, amma wato abu ne na ilimi na abu ne na tsarin ilimi na misali a kafafen watsa labaran kamar yadda na gaya miki na yanar gizo ko kuma na sada zumunta, waye ya faɗa, waye a kafarwa aka gani, shi wannan ɗin wane ne shi, wani ilimi yake da shi akan harkar, sannan daga wani irin yanayi ya fito ko kuma wani irin guri ya fito, sannan abin da ya faɗa muradin wa yake so ya kare. Nan na dai maimaita miki wancan magana na bayan. Wayannan tambayoyi ake ansa tukunna. Shin gurin ya taɓa fito da wani abu da aka samu yana da matsala?
Wannan kafar ta taɓa fito da wani abu da aka tabbatar da ba daidai ba ne, ko kuma abin gurin kafar tana wato abin da ake kira tana kabbama al'amari na shiyanci ko kuma na abin da ya shafi addinanci ko kuma abin da ya shafi ƙabilanci da sauransu.
Ɓangaranci.
Shin tana da irin wannan muradin? Duk a hankalce shi ɗan jarida wanda yake so shi kuma ya ɗorar da wannan abin sai ya kiyaye wa'annan abubuwan. Sannan shi kan shi website ne ko menene, yana da rijista? In yana da rijista, wace irin rijista ce? Wani irin website ne?
Na'am.
Na gwamnati ne? Mai zaman kanshi ne? A'a, na wucin gadi ne? Yaushe aka yi shi? Tunda zaka gani wani an yi shi awa 2 kafin yanzu, sai kuma aka saka abin da aka saka. Kin ga yana tabbatar miki cewa an ɗora wannan abin ne saboda wata manufa.
Manufa.
Bayan wannan manufar gurin zai sake disashewa, ba za ka sake jin shi ba.
Na'am.
To iri-irin wa'annan abubuwa ƙwararrun 'yan jaridu suke dubawa kafin su yadda duk wani abu da ya fito daga wata kafa, musamman irin kafar wato sada zumunta da sauransu, kafin su bari su kuma wannan abin ya ci gaba kenan.
Na'am.
Sannan wani abu da yake shi ma yake ci mana ko yake cin ma menene yake ce tuwo a ƙwarya shine akan samu abin da muke ce ma fake news ko kuma hate speech, wato maganganu na ƙiyayya ko kuma maganganu na ƙage.
Na'am.
To ana amfani da wasu don a cimma wannan manufan, shi yasa sai su bubbuɗe irin wayannan abubuwan don yarfe, don cin mutunci, don ƙage, ko kuma ƙirƙiran tayar da rikici da iri-irinsu. To don haka akwai irin duk ɗan jarida da ya samu training ana gwada mishi yawwa, ana gwada mishi a yayin horarwa, ana nuna mishi ya kiyaye irin wannan maganganu na tada husuma ko kuma maganganu na ƙage, na ƙarya da sauransu, irin su hate speech ɗin da kuma irin su shi fake news ɗin.
Wato ya samu kyakkyawan horaswa. Yauwa, ka taɓo wannan batu. Yaya ɗan jarida zai yi ƙoƙarin ganin cewa a matsayin shi na wanda yake kai rahoto a lokutan zaɓe ya ga cewa ya kiyaye duk wani abu da zai iya tayar da hankulan al'umma? Misali, ya je ya tarar da wani abu yana faruwa a wani gu wanda zai iya tada hankulan al'umma. Yaya zai yi da wannan yanayi?
Wato shi ɗan jarida shi kullum mai son shirya ne.
Na'am.
Shi sa ake so ka yi hukunci da hankali da kuma abin da ka gani.
Na'am.
Sannan bayan ka ga abin, idan ka ɗorar da shi zai tada husuma, nan ma ana sake duba, ana sake kallon abin. Zai zama wani salo ne da zai escalating wani fitina, ya zai ta'azzarar da wani fitina, shi ma ana duba.
Ya daɗa ta'azzara wani.
Na zo wani abu ya faru da ni a zaɓen da aka yi 2011 ne ina jin ko. Na je ina yin rahoto a can wani guri a can ƙasa. Sai na ga yara 'yan shekara 7, 'yan shekara 8 an zo an sa su a layi su masu.
Na'am.
To kuma ina yin live report ne a gurin, wato ma'ana ina yin rahoto na kai tsaye, duniya tana ji a lokacin.
Na'am. Na'am.
To a lokacin yawancin su ba su gane ni ne nake ba, sai suna jin ga abin da yake faruwa a gurin, a gashi ma ga kaza kaza, sai in ce a yanzu gashi an taɓa wani yaro yayi kaza yayi kaza. Can da suka ankaro ni ne nake wannan abin, da ƙyar na ƙwaci kaina.
Na'am, za mu zo batun wa'innan wato ƙalubale da 'yan jaridu sukan fuskanta.
Yawwa, abin da nake ƙoƙarin nuna miki shine ɗan jarida a gaɓar da ya zo ya samu abu zai hukunci da hankali ne. Shin wannan abin da na gani a gurin nan abu ne da ya kamata in gaya ma mutane dukkanin shi, ko kuma a'a musu hannunka mai riga? Wani lokacin zaki ji an ce wayansu kafafen sun cika faɗan ƙarya, wayansu ba sa son faɗan gaskiya.
Eh.
A'a, ka zo ka ga an yi kashe-kashe, da idan ka faɗa an yi kashe-kashe kuma ka ce 'yan ƙabila kaza ne suka yi, suka kashe 'yan ƙabila kaza, kina ganin in wa'ancan ɗin suka ji su ma ba za su nemi irin wannan da suke wannan gurin su ma su yi ba?
Za su dole, dole.
Dole za su yi irin wannan abu. Shi yasa aka ce ka yi hukunci da hankalin a wannan gabar.
To a daidai irin wannan lokaci da gashi kafafen sada zumunta sun zo sun cika duniyarmu. Sannan mutane sukan zargi cewa kamar yadda ka faɗa ana cewa 'yan jarida suna ɓoye zantuttuka, abubuwa suna faruwa. To ya ɗan jarida zai yi domin ya ga cewa ya daidaita, tunda al'umma ko ba su gani a kafafen wato jaridu da TV da rediyo ba, za su iya gani a to wani hikima ɗan jarida ya kamata ya yi domin al'umma su sami sahihin wato labari fiye da wanda za su ga mutane sun ɗaɗɗaura?
Za a gani a kafofin. Shine Ya yi aiki da gaskiya kuma ya kiyaye duk abin da ya kamata ya tabbatar ya faru ya faɗe shi. Abin duk da ya tabbatar da zai tada husuma ya kiyaye shi. Duk inda ka zo kana so ka samu bayanai 10 ka samu 8, za ka ji daɗi.
Ƙwarai, haka, na'am. To
To abu bambancin kenan da wanda ya samu training aka horar da shi da kuma wanda bai samu wannan horarwar ba, inda suka bambanta kenan. Shi wancan kawai na kan titi duk abin da ya gani abin nuni ne ko kuma abin faɗa ne. Shi kuma wannan da ya samu training, abin da ya zama wajibi ne kuma ya kamata a sani shi yake sanarwa.
Na'am. To yaya ɗan jarida, misali bari mu fara da kafin lokacin zaɓe, tunda an shiga, zan ce mako, mun riga mun shiga makon da za a gudanar da wannan zaɓe.
Haka yake.
Yaya ɗan jarida ya kamata alaƙa shi ta kasance da 'yan siyasa a daidai wannan gaba?
Eh, aikin san wato a aikin jarida akwai wasu sharaɗai da ake na a cikin sharaɗan shine wato kai kana tsakiya ne, ba ka danganta alaƙarka da 'yan siyasa, saboda idan yi wani abu na rashin kirki, idan ka manne da shi ba zai barka ka faɗi gaskiya a kan shi ba.
Na'am. Sosai ma.
Shi sa ake so mutum ya zama neutral, ka zama ɗan tsakiya, ba ruwanka da shiga al'amarin ko 'yan siyasa ne ko kuma ba, a'a, kai kana tsakiya ne, kai mai daidaito ne, kai mai hange ne, mai kuma faɗan abin da ya kamata ka faɗa ne.
Ba ruwanka.
To idan ka alakanta kanka da ɗan siyasa, za ka faɗi, sai dai ka faɗi abin da shi yake so duniya ta sani, ba abin da ya kamata duniya ta sani ba, ta ji ba.
Ba wai ba abin da duniya take so ta ji ba. Na'am, to yaya alaƙar ɗan wato ɗan jarida ya kamata yanzu kafin zaɓe? Yaya alaƙar ɗan jarida ya kamata ya kasance tare da al'ummar da yake tare da su, musamman ma wanda za su fita kada zaɓen nan?
Eh, a yanzu akwai buƙatar 'yan jarida su wayar musu da kai, su nuna musu alfanun fitar tasu, su nuna musu illar da idan baka fita ba hakan zai kasance, su kuma gano wa'anne matsaloli ne a cikin al'ummar kafin zaɓen. Wane matsala ne su wannan kwamitin suke da shi? To wa'annan abubuwan ne zai zaƙulo su tun a kamun zaɓe kenan ya yi ta faɗa. To al'umma kaza, musamman yanzu da a ita hukumar zaɓe ta ce akwai katuttukan da ba a karɓa ba ko kuma wani abu makamanci haka da sauran sannan.
Na'am, eh.
Shin menene gaskiyar lamarin? Sun ƙi su je su karɓa ne ko kuma da suka je an hana su ne? Iri-irin wa'annan abubuwan a yanzu shine shi aikin shi a yanzu zai dinga alatin ɗinsu ne, zai dinga musu tuni ne ga abu kaza yana zuwa, don haka ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza kafin lokacin.
To Malam Murtala, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa tamu da shi bakon namu a yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo shirin namu na Mahanga zai ɗaura. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma barkanmu da dawa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda yau kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu a yau, wato Malam Murtala Sani Hashim. Malam Murtala, barkanmu da dawa cikin shirin namu. Idan yanzu kuka kama tashar tamu ta Unity TV, kuna tare da mu ne a cikin shirin namu na Mahanga tare da shi wato Malam Murtala Hashim, dan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma malami a kwalejin NTA da ke nan cikin garin Jos da ma wasu bangarori na ilimi da dama, wato institute da suka hada da Institute of Business Diplomacy and Financial Management a cikin garin Jos. Kuma kamar yadda na faɗa tun a farko, shugaba ne na wato ƙungiyar 'yan jarida reshen Highland FM da ke arewa ta tsakiya, a arewa ta tsakiyar Najeriya, da yake aiki tare da Highland FM a nan cikin garin Jos. To Malam Murtala, mun dawo cikin shirin namu, inda masu kallon mu kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Murtala yana mana bayanin alaƙar ɗan jarida da al'umma kafin zaɓe. A nan muka tsaya, Malam Murtala, ka ɗauko mana shirhi kana faɗan alaƙar da ya kamata wato ɗan jarida ya san mutanen da yake tare da su, ya san kuma menene matsalolinsu, inda ka ɗauko batun kamar katin zaɓe da yake hannun hukumar INEC, shin mutanen sun karɓa ne ko sun ƙi zuwa karɓa? A nan muka tafi hutun rabin lokaci.
Well, abu na gaba shine yana da matuƙar muhimmanci kafafen watsa labarai ko kuma 'yan jaridu su sanar da al'umma cewa sun samu ilimin idan suka zo kaɗa ƙuri'a, shi wannan takardar da za a bayar a ya zai kaɗa ƙuri'a, zai sa hannun shi a karkace ne ko a tsakiya ne, wanda akwai buƙatar wannan ilimin, wanda wani idan ya damfara abin sai ya ɓata guri biyu ko guri uku. To yawanci yana da kyau a ba su wannan tarbiyyar na su gane cewa a'a, in ka zo a ɗan tsakiya kawai za ka sa, kada ka yi aikin banza, saboda idan ka caɓa ta ɗin nan ta zama ba ta da amfani kenan, ba za a irga ta, za a irga ta a cikin wadda ta zama na ta wofi kenan, ba ta da tasiri. To akwai ilimin a koya musu yadda ake yin kaɗa ƙuri'a, akwai ilimin a nuna musu in ka zo ka bi layi daga abu kaza za ka je verification, za a yi maka, za a tantance ka, bayan an tantance ka za a baka takarda da waye waye. Duk ya kamata a gaya ma mutane yadda idan suka je gurin ba zai zama masa bako ba. Ai an ce mun daga abu kaza zan wuce in yi abu kaza ne, daga abu kaza zan wuce in yi abu kaza ne. Hakkin al'umma ne a sanar da su haka.
Na'am, akan 'yan jarida.
Haka yake.
Na'am, to yaya alaƙar 'yan jarida ya kamata ya kasance da su kansu hukumar zaɓen, tunda ka taɓo batun wannan kamar ilimin ka da zaɓen ma da yake daga cikin hakkokan al'umma akan 'yan jaridu? Ya alaƙar ɗan jarida ya kamata ko kuma 'yan jarida ya kamata ya kasance da hukumar zaɓen?
Akwai, ya kamata a ce akwai alaƙa mai ƙarfi, a kaman za ta zama kaman ta ɗan juma da ɗan jimmai ne. Saboda suna da buƙatan a fito a yi zaɓe. Sannan kuma suna da buƙatar su sanar da wane ne ya ci wannan zaɓen. Ba za su tara kansu kawai su gaya ma kansu wane ne ya ci ba. Suna da buƙatan a yi koyin abin, wato a fasa shi a ji. Don haka kin ga matsayin ɗan jarida a cikin al'amuransu abu ne mai matuƙar muhimmanci. To tunda abu ne mai matuƙar muhimmanci, akwai buƙatar sai aiki kamar ɗan juma da ɗan jimmai. Su su gaya mushi me ya kamata al'umma ta yi, shi kuma ya gaya ma al'ummar ga yanda ya kamata ku yi. Sannan su su gaya mushi cewa kaza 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 kaza, ko kuma ga wanda ya ci, su kuma su gaya ma duniya wane ne ya ci.
Yanzu
kuma bayan wannan suna taimakawa ta wani ɓangaren ma. Misali, ai za a ce za a kai, idan an tara ƙuri'u daga nan za a kai su gurin da za a killace su a guri kaza. Za a gaya ma mutane ai, saboda kila za a ce za a kai wata firamare ko wata sakandare a wani guri, ba an haɗa na cikin unguwanni za a haɗa shi ya zama na shiya, na shiya za a haɗa shi ya zama na gunduma, na gunduma za a haɗa shi ya zama na ƙaramar hukuma, haka haka. To sanin wa'annan da guraren da za a kan hakkin su ne yan jaridu su gaya ma duniya. Sannan hakkin su ne su kuma su gaya ma 'yan jaridu don su gaya ma duniya. So kin ga akwai alaka mai ƙarfi a tsakanin su.
Yawa, kai batun wato ilmantar da masu kada ƙuri'a, wanda so da tari so da dama akan samu wannan matsala, wani sai a ranar zaɓen zaka ga an je ana ta faman wahala, kuma a irin wannan yanayi ka gama ana ta ɓata ita takardar zaɓen.
Haka yake.
Shin ita hukumar zaɓe wani ƙoƙari take na ita ma kanta danganta alaƙa musamman wajen karantarwa ko wayar da kan al'umma Tare da 'yan jaridu, wani ƙoƙari hukumar zaɓe take ta wannan ɓangaren ta ga cewa ta alakanta, ta zama ɗan juma da ɗan jummai da 'yan jaridun, tunda a can su ayyukansu yawanci sai ranar zaɓe, wato ma'aikatan da suke ɗiba na wucin gadi sai a ranar zaɓe suke zuwa su fuskanci al'umma, shi kuma ɗan jarida ko da yaushe ne yake tare da al'umma. Wani ƙoƙari hukumar zaɓe take ta wannan ɓangaren?
Eh to, kin ga ba ni ya kamata in faɗi ƙoƙarinsu ba, amma dai abin da na sani shine su hukumar zaɓe wajibi ne a kansu su ilmantar da al'umma wa'annan abubuwan don guje ma damejin kayayyakin aikinsu. Wannan kenan. Sannan kuma a baya da hukumar zaɓe takan zauna da 'yan jaridu har ta musu, wato ta musu training, Ta musu bita mai tsawo na su ta fahimtar da su ga abubuwan da za su yi, ga abubuwan da za su yi, saboda kai ya kuskure wajen faɗa ma al'umma.
Bita, eh.
Kin ga sun taimaka ta jikin ɗan jarida sun cimma manufofinsu da kuma yawa Ko lokacin da suke training ɗin su malaman wucin gadin da za su yi aikin, akan je a bi a ga yadda abubuwan suke.
Sosai. saƙo ya isa ga al'umma.
To amma wannan karan ni ban ɗan gaggawa wayannan abubuwan ba gaskiya. Ban ga wannan abun ba, ko dan bai biyo ta kaina ba ne ban sani ba, amma dai na san dai an ɗan kira taro ne ɗan so ɗaya hakan nan wanda wakilanmu sun jajje, amma dai ainihin hakkin kenan. Ya kamata hukumar zaɓe hakkinta ne ta ilmantar da wanda zai yi zaɓe ya fahimci ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. Hakkinta ne ta fahimtar da wanda za su kare muradin ɗan takara ga irin takaddun da za a kawo gurin, ga takaddun da za ku cike, saboda idan ma wani magana na koda tafiya kotu ta taso, akwai zaki ji an ce akwai form A kaza, form B kaza, form Y, duk ya kamata a ce akwai ilimin wannan abubuwan kuma an sani. Sanin wannan shine zai guje ma duk wani taɓargaza ko kuma wani abu da zai kawo rikita al'amarin.
Har ila yau, kasancewar 'yan jarida su ne wato muryar hukumomi a gurin al'umma, kamar yadda su ne muryar al'umma a gurin hukumomi.
Haka.
To shi ɗan jarida kuma yana neman gudunmawa musamman daga waɗannan hukumomi. Yaya za ka alakanta alaƙar ɗan jarida da hukumar da take kula da wayar da kan al'umma, misali kamar National Orientation Agency, a daidai wannan lokaci na zaɓe?
Eh, kin ga ai su ma sun yi, wato musamman ita hukumar wayar da kan al'umma ta taka rawar gani gaskiya a bayan nan. Sun yi iya ƙoƙarin su wajen shiga lunguna don wayar da kan al'umma akan haka. Bana manta su ma sun ma 'yan jaridun bita akan abin da ya shafi irin wannan. So su sun sauke hakkinsu yawanci, in ce sun musamman nan jihar Filato da suke ƙarƙashin ita Mrs. Kanem, sun iya ƙoƙarin su wajen yin wannan abubuwan bisa ga yadda abin da na gani da kuma mu ma tun da mun shiga cikin abin an yi, sun iya ƙoƙarin su wajen na yin wannan ayyukan. Amma kamar yadda na gaya miki, su nasu su yi shela ne, su kwarjanta abin, su gwada a kaza za a bi, kaza za a bi, amma ainihin aikin yana ɗamfara a jikin ita hukumar zaɓen ne. Koyar da ma'aikatanta da za su yi aikin, shelanta yadda aikin zai kasance tsakanin ma'aikatanta da 'yan takara, tsakanin ma'aikatanta da hukumar tsaro, tsakanin ma'aikatanta da 'yan jaridu, tsakanin ma'aikatanta da wanda za su jefa ƙuri'a. Kin ga abin salo-salo ne.
Sosai.
Ku masu jefa ƙuri'a kun san za ku zo karɓa abu ne, ka je ka bi layi ka sauke hakkinka. Shi kuma mai kula da muradin ɗan siyasa da yake gurin, wato agent kenan, ya san idan wane ya zo ya san wane kaza ya zo ya yi ya wuce, zai rubuta duk abubuwan da ya kamata ya rubuta, zai cike wannan fom fom ɗin da ya kamata ya cike don ya tabbatar da an yi zaɓen kuma ya yarda da sahihancin zaɓen, don haka zaɓen ya ci gaba, wato ya kai mataki na gaba. So in ba wannan alaƙa, shi kuma ɗan sanda ko kuma jami'an tsaro da suke gurin su tabbatar da tsaron gurin, an bi abu a cikin ƙa'ida, wa'annan da duk aka ce sauke hakkin nasu sun sauke hakkin nasu, ya sa ido sun yi. Sannan wa'anda za su zo, misali 'yan jaridu, an ba su dama su yi aikinsu. In wani ya taso zai musu wani hargido, su wa'annan za su dan kwafar da su dan kasa cimma wannan abubuwa. Wato aiki ne za a yi shi ne wato hannu da hannu tsakanin duka wa'annan ma'aikata da za su haɗu a irin wannan guri da za a yi irin wannan aiki.
To madalla, mun taɓo batun wato hakkin ko kuma alaƙar ɗan jarida da al'umma kafin zaɓe. A ranar zaɓe, Yaya alaƙar ɗan jarida ya kamata ya kasance da al'umma?
Eh, shi kullum ɗan jarida wayayyen mutum ne. Lokacin da ake koya maka aikin jarida, ana koya ma alaƙa da al'umma. Shi yasa za ki ga duk sanda za ki ga wani ɗan jarida, za ki gan shi wayayyen mutum ne, inda wanda ba ɗan jarida ba zai je ya yi awa 3 kafin a saba da shi, ɗan jarida a cikin minti 5, 6 ake saba da shi. Saboda zai je zai shiga da irin tunaninsu da irin tsarinsu da irin yadda suke tafiyar da al'amuransu, ta haka yake shiga cikin al'umma. Unlike wato wanda ba irin salon shi ba ne, ba ɗan jarida ba ne. Don haka wato shi ɗan jarida a waye yake, tunda a waye yake yana amfani da wannan damar wajen cewa ya ga ya zauna da duk ya zama ɗaya daga cikin irin wannan al'umma.
Ya zama ɗaya.
Don haka in bai zama ɗaya daga cikin irin wannan al'umma ba, ba zai samu abin da yake nema ba. Ai sai na sake da kai ne zaka bani labari akan abin da nake so in sani. In na zo ina maka, ina kama maka aji, ina maka wani ina cicin, ai ba za ka sake da ni ba.
Kana nuna kai daban ne, ne.
Da isa da wani Ni ma'aikace ni to dan sai me? Amma in ka zo ka saki a ka muna shan ranar nan ana ka yanzu ya ni dai har yanzu ban yi ta ba, ka shigo da diplomasiya a cikin al'amura, sai ki ga mutum ya sake da kai. Shi ɗan adam kullum wato inda ya bambanta da dabba kenan, ko kuma ta hanyoyin da yake bi ma ya kama dabba kenan, shi ɗan siyasa ne. Wato kuma wato mutum ne mai hikimomi, sai amfani da hikimar shi ya za ta dace da irin duk wanda ya haɗu da shi, sai ya cimma burin abin da yake so.
Na'am. To akwai a lokacin zaɓe akwai wato 'yan sa ido daga ƙungiyoyi mabambanta, wasu daga ma ƙungiyoyin ƙasashen Turai.
Da ƙasashen
Ya ɗan jarida ya kamata ya alakanta kanshi da irin waɗannan masu sa ido a kafafen zaɓe?
Shi kullum kamar yadda nake gaya miki, ɗan jarida mutum ne da ake so ya zama na mai ruhi na diplomasiya a dangane da shi. Idan ya yi abu mai kyau, za a tafi da wannan abun har waje. Misali, duk wayannan masu sa idon an yi tafiyar da aikin shi yadda ya dace, za su yi amfani da duk abin da ya faɗa wajen su kai rahotanninsu. Ba na manta a wayansu zaɓuɓɓukan a baya, irin wayannan 'yan sa idan mu sun tattambe mu, mu muka ba su wayansu wato rahotanni da suka yi amfani da shi, ko na irin guraren da ba su iya kaiwa ba, ko kuma a'a, su irin fahimtar su ba su da ilimin fahimtar irin wannan yanayin sai ku kuma su sharhi akan irin.
al'ummar
To kin ga idan ba yadda tsakanin ku, ba fahimtar juna, kuma in ba su lura cewa ka san me kake ba, ba za su yi wannan abubuwan da kai ba. Sannan kuma idan duk suka samu irin wannan abubuwan daga gare ka, sun nuna cewa kana da muhimmanci kenan, kuma bayananka yana da ingancin da har ingancin shi yasa za su yi gaba da shi don su je su dorar, ya zama yana cikin kundin tarihi.
Na'am. To yaya alaƙar ɗan jarida ya kamata ya kasance da su kansu masu aikin zaɓe a rumfunan zaɓe?
Ita ce dai irin waccan maganan da ne a baya, alaƙar shi da shi da wayanda za su kaɗa ƙuri'a alaƙa ce mai kyau, alaƙa ce wato ta aiki na abokan aiki. Tunda shi zai aiki ne da yake so a tabbatar ma da duniya ya yi aiki tsakani da Allah. Don haka yana da buƙata ga ɗan jarida, a wajen ɗan jarida ne nuna ma duniya ya yi aiki tsakani da Allah. Shi kuma ɗan jarida shi ma yana da buƙata ya san me yake yi kuma ya gudanar da wannan aikin. So kin ga inda na ce miki shi ma ɗan juma ne da ɗan jumai, ya kamata a samu alaƙa ta fahimtar juna tsakaninsu da tambayoyi da ba da ansa. Ba na manta a zaɓuɓɓukan baya mukan tare irin wannan baturan zaɓen, su malaman zaɓen kenan, EOS ɗin da sauransu, me ya halin da ake, zai ce eh, zuwa yanzu mun gama da booklet ɗaya, mun shiga na biyu kenan, kuma gashi mutane suna ƙoƙarin kaza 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 kaza. Zai gaya maka duk abin da yake faruwa. To bari in haɗa ka da gidan rediyo na ko gidan TV na ma ka gaya ma duniya kai tsaye. To gani tare da wa malamin zaɓe na shiya kaza kaza kaza, me zaka ce dangane da wannan abu da yake gudana? Sai ya gaya ma duniya direct kai tsaye, tunda shi ne jami'a. Eh, yanzu abin nan gashi mun kai wata gaba kaza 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 kaza, ko ba mu samu wata matsala ba, ko kuma a yar matsalar da muka samu da injin ɗinmu ne dan kafe, amma yanzu an zo an dan gyara mana ya ci gaba. Sai a ji daga bakin shi wannan ɗin ma kai tsaye.
Na'am, to shin shi ɗan jarida idan ya je wata rumfar zaɓe sai tarar masu kada ƙuri'ar Wataƙila saƙo bai isa gare su ba, ba su da ilimin da za su kada ƙuri'a. Shi kuma a lokacin ba ko da ya tura gidan rediyo an sanar, suna gurin ba halin su ji wa'annan jawabi. Shin zai iya ba su wani ilimi a tare a gurin?
Akwai doka da ta ba da cewa ana iya tsaye da abu na 'yan wani ɗan lokaci a wayar ma da mutane kai su fahimci abin. So akwai shi a dokance. In aka zo aka ga suna da duhun kai akan abin, so doka ta ba da dama cewa za a tsaya tukunna a musu bayani, shi baturen zaɓen ya musu bayani su fahimta. Ai ba aikin ka ba ne kai ɗan jarida ka musu wannan bayani a wannan gabar, kai daga baya kake musu, ta kafafanka kake musu. Amma tun da shi malamin zaɓe shi ne a gurin kuma aikin shi ne, shi ne zai yi wannan bayanan.
To amma
Dokar ta ba da wannan daman. Kai ɗan jarida kawai zaka gaya mishi ne ba su fahimci wannan abubuwan ba, da haka akwai buƙatar ka tsaye da wannan abun tukunna ka sake wayar musu da kai. Haka ya taɓa faruwa a wajen Mr. Alin nan, wani ɗan lungu ta can gurin da ni da wani zaɓe can a baya. Ni na ba da hasken cewa ya kamata a yi ka sake musu bayani don ba sa fahimtar wannan yaren da kake amfani da shi wajen musu wannan bayanin. Kuma hakan ya faru, ya tsaye da abun, ya musu bayani, ya gwada musu, ya komai da komai, sannan aka ci gaba da abu kuma al'amari ya ba da natija.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna tare da ni Hadiza Ahmad Hassan a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda muke tare da Malam Murtala Sani Hashim, ɗan jarida kuma malami a kwalejin NTA da ke nan cikin garin Jos, inda muke tattauna rawar da ɗan jarida zai taka a lokacin zaɓe. Malam Murtala, wasu ƙalubale 'yan jarida suke fuskanta a lokacin zaɓe?
'Yan jarida suna fuskantar ƙalubale da dama.
Bari mu fara ta ɓangaren 'yan siyasa da farko, wani ƙalubale suke fuskanta?
Eh, kullum ina ƙoƙarin nuna miki cewa ba fa wata alaƙa ta kai tsaye tsakanin ɗan jarida da ɗan siyasa. Alaƙar shi da ɗan siyasa ita ce kawai ya zo gurin shi ya samu labarai ya tafi. Duk wani abu kuma da zai sake haɗa su, wato secondary, wato wani abu ne kuma da zai iya shigo da shubha a ciki, zai iya shigo da wani kwakwanto, wata damuwa, ko kuma dai a zo a samu wani tseko. Kamar yadda na gaya miki, alaƙar ɗan siyasa da ɗan jarida ita ce ɗaya: ya zo ya samu labari a gurin shi, ya ba shi labari, ya kama hanyar shi. Idan har ya ƙullo ta alaƙa da ta wuce wannan, to ra'ayi zai shigo, amfani da shi zai shigo, sannan kuma wato ra'ayi zai shigo.
Maimakon a samu abin da
A samu abin da ake nema, sai a ɓata abubuwa, tunda zai amfani da ra'ayin ɗan siyasa ne don ba zai ɓata mishi ba. Zai faɗa abin da ɗan siyasa yake so a ji ne, ba abin da ya kamata a ji ba.
To shin a lokacin zaɓe suna ɗan fuskantar wani ƙalubale, ko da ba su alaƙanta kansu da su ba? Akwai wani ƙalubale da suke fuskanta daga gare su, misali in su suna son alaƙanta kansu da su, su kuma ba su ba da fuskar ba?
Eh, alaƙar su kin ga a ranar zaɓe yana da kyau wanda ya tsaya takara, ɗan takara ya kamata ɗan jarida ya je gunda zai kaɗa ƙuri'a, akwatin shi, don ya ɗauki labarin shi.
akwatin shi,
Akwai muhimmancin yin haka, yana da matuƙar muhimmanci a je wato akwatin shi a ɗauke shi lokacin da yake gabatar da wannan, ko kuma ce yake kaɗa wannan ƙuri'a. Alaƙa ta farko kenan tsakaninsu. Alaƙa ta biyu kuma shine idan misali ya ci, akwai buƙatar ya zo gurin shi ya ce ya ya ji na wannan nasara da ya samu. In ma aka san haka ya samu, ya ka ji da aka ce ka faɗi? Ya faɗi bahasan shi, bahasan shi ko na abin da ya mar ya ji daɗi da ya ci, ko kuma na baƙin ciki da ya faɗi. Kin ga alaƙa ta biyu kenan. To bayan wannan, ban tsammanin akwai wata alaƙa in ta wuce haka kuma tsakanin shi da ɗan siyasa ba.
To
Sai kuma shi, wato sai kuma ƙalubalen da shi ɗan jarida yake fuskanta yayin gudanar da aikin. Na ce miki suna nan da yawa. Na ɗaya, su kansu 'yan siyasan suna iya mushi yarfe yayin gudanar da aikin shi. Idan ya nuna cewa a gurin akwati kaza ana kaza ana kaza, in bai tafi da irin ra'ayinsu ba, za su iya mar yarfe. Abu na biyu, idan bai samu kyakkyawan haɗin kai tsakanin shi da jami'an tsaro ba, ko yayin yana tafiya suna tsaye da shi su hana shi ya gaba ya baya, ko kuma suna mata tuhume-tuhume bayan sun ga duk ƙa'idoji sun cika. Na biyu kenan. Na uku, Bumburutu wanda wato su wato 'yan jagaliyan siyasa sukan iya 'yan bangan siyasa sukan iya su shigo cikin al'amari su tilasta mushi don yi wani abu na dole.
Eh, 'yan bangan siyasa. Na'am.
Ai dole sai ka hira da mai gidanmu, ko da ba a lokacin ba irin hadafin yi magana da wannan ɗin ba ne, ba ta taso dole sai ya yi magana da shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Don misali yanzu 'yan siyasa uku da suke takarar kujera ɗaya, sai ka zo guri kawai kaga guda ɗaya ne, in ka hira da shi ina za ka samu sauran?
Mm.
Dole ya kamata ka samu sauran su ma ka ji bahasin su irin wannan dangane da wannan abin da yake faruwa a wannan gurin.
Mm. Na'am.
Su kuma za su ce a tabau ba haka ba, suna so dole sai an ji nasu ya faɗi menene kaza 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 kaza.
Mm.
Kila a yayin maganganun shi zai je ya faɗi wani abu da zai iya haddasa fitina, ko kuma ya faɗi ra'ayin shi wanda bai daidai da ra'ayin sauran ba, wanda hakan zai iya jawo
Mm. Matsala ma aikin ka kai a matsayin ɗan jarida.
to kin ga wannan ma tseko ne, taskaro ne a cikin abu.
Mm.
Sai kuma matsala abin hawa, nan ma takan iya zama yana so ya shiga cikin wani kurmi, shi ko ba shi da abin hawan ko kuma yanayin ya tafi gurin zai iya samun masa matsala.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga wannan ma matsala ce.
Mm.
Sannan kuma sai kuma kyara daga al'umma.
Mm.
Ya zo a ce kai su 'yan jaridun nan 'yan gulma ne, ba ma son shi a wannan gurin, nan ma zai iya fuskantar matsala.
Mm. Mm.
So kin ga matsalolin suna da yawa, kama daga na kyara, kama daga na wanda za su nemi su kalubalance shi, kama na da wanda za su tilasta mishi don ya faɗi ra'ayin masu gida, ga sunan dai abubuwan da dama.
Ka taɓo magana batun jami'an tsaro. Shin ɗan jarida yaya alaƙar shi ta kamata ta kasance da shi kansu jami'an tsaro?
Jami'in tsaro abokin ɗan jarida ne.
Na'am.
Ya kamata a ce alaƙar su wato mai ƙarfi ce, kuma ta fahimtar juna ne, kuma mai kare shi ne.
Mm.
Idan ya kasance jami'in tsaro bai ba wa ɗan jarida kariya ba, aikin shi ba zai tafi ba.
Mm. Na'am.
Saboda yawancin abubuwan duk da zai nema ma ba zai iya samun su ba, saboda bai da kariya.
Mm. Mm.
Yana da buƙatar kariya ta hanya biyu: kariya ta kanshi ƙashin kanshi shi a mutum, sannan kariya kuma ta kayan aikin shi da zai tafi da su don gudanar da ayyukan.
Na'am.
To idan bai samu wannan kariyar ba, ɗaya daga cikin biyun ta samu matsala, to akwai matsala a cikin aikin. Kaya ba zai kai kanshi ya aiki ba,
Na'am.
mutum ne zai kai kaya su yi aiki, ko kuma mutum kawai ba zai je aiki ba sai da kayan aiki.
Na'am. Na'am.
In bai samu kariya ba, ba wannan.
Babu.
So ya kamata a ce a jami'an tsaro sun fahimci 'yan jarida wajen gudanar da aika. Don wani lokacin za ka zo kana dasa kamara, sai ka ga wani ɗan sanda yana ce maka ya zo ma zai dake ta ko zai ƙwace ta. Ƙila bai samu ilimin hakan ba, ko kuma ƙila an nushe shi cewa dole dai akwai irin wannan akan same su ɗaya biyar to wannan babban matsala ce.
Dan me za ka eh. Abubuwa da dama dai da ake ɗan fuskanta
A don haka jami'in tsaro yana da kyakkyawa, ya kamata a ce yana da kyakkyawan alaƙa da ɗan jarida a lokacin irin wannan aikin da ake da buƙatar jama'a su san me ake ciki, saboda in al'umma ta zama na a kurmance, to a nan ne matsala take tashi.
da ɗan jarida musamman a irin waɗannan lokutan aiki.
Speculation, wato zargi kala-kala, da kuma wato da abubuwan da ake kiransu kamar na ƙaru za su iya fitowa, saboda baka san me ake ciki ba, sai kawai ka hau cewa ka yanzu guri kaza ba muna ga kaman ana kaza ne, ka ce muna ga kaman ana kaza ne, wani kuma in ya tashi ɗorarwa sai ce ai ya ji an ce abu kaza ma kaza yake faruwa.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda in ya samu in akwai bayani a wadace, shikenan an cire zargi.
Mm. Haka ne. To shin ɗan jarida zai iya ɓadda kama a lokacin zaɓe idan ya ga cewa zai iya samun matsala da al'ummar da ko kuma gurin da zai je ya ɗauki rahoto?
Haka yake. Hanyoyin ɗaukan aikin jarida suna nan, hanyoyi ne guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Ni kan misali, ni ma na ɗan ƙware a irin wannan ɓangaren na kayi kaɗan yi basaja kuke cewa kenan.
Na'am, eh, basaja.
Eh, wato akwai yin investigative journalism da ake yi don ka ɓadda kama don ka samu wayansu abubuwa. To amma irin wannan yanayin ba wai yanayi ne da ya bayar da hakan ba.
Na'am.
Wannan aiki ne da ake na al'umma don al'umma kai tsaye.
Mm.
A inda ake ɓadda Kamanni don samun bayani shine a wani abu da yake ɓoye da ake so a binciko shi. So kai ma sai ka rikide ka zama irin wancan ɗin don ka samu wannan bayanin. Amma yawanci aikin zaɓe, idan ba kana so ka bi wani kaga za a yi wani arin gizo ko kuma ga ana sai da ƙuri'u to bayan gida, kai ma ka je ka rikide ka zama mai irin siyan abin don ka samu wannan ba, wannan ɓangaren ne kawai ake irin wannan abubuwa. Eh, to kin ga akwai buƙatar yin hakan in ta taso yayin aikin ka. In dai ka ga alamun akwai irin wannan, wato kasuwancin ta bayan fage zai yiwu, sai ka rikide kai ma ka koma kai ma irin wannan din ne domin ka samu hujja mabayyaniya. Shi kullum ɗan jarida yana neman hujja ne a hannu da zai gwada ma duniya gashi. Sai ita kullum duniya tana so ta gani abu ne a ido, ba ka bata labari kawai ba.
Ƙwarai da gaske. To na'am, to shi ɗan jarida kamar yadda ka faɗa, a lokacin a yayin da ya ga zai shiga hatsari ko ya je ɗaukar rahoto ya ga wani abu na hatsari, me ya kamata ya yi? Misali kamar wanda ya riga ya zo ko ya ɗauka da waya ko da kyamara ko da wani abu, sai kuma wasu musamman 'yan bangan siyasa suka nemi su illata shi.
Wato shi kullum ana cewa a dokar aikin ka zama na kai, wato wani baiti ne a cikin aikin, ka zama na kai ne ka je ka ba da labarin, ba kai aka zo aka ba da labarin ka ba.
Na'am.
Ban san ko kin fahimci wannan. Ya zama na kai ne ka zo ka ba da labarin, ba kai aka zo aka ba da labarin ka ba.
Wato dai duk rintsi ɗan jarida ya kai rahotonsa.
Ɗan jarida ya kai rahoto inda ya ga zai samu damuwa ya bar gurin. Ai a baya na baki labari, na ce miki na ji wani guri ina faɗan abubuwan da yake faruwa, da aka fara haɗowa za a yi kaina, na shiga mota na gudu. Aka dinga dukan mota har dai na samu na gudu.
Ka gudu ka bar gurin.
In da na tsaya, ai da labarin ba haka za a ba da labarin ba. Kin fahimce ni ai?
Sosai.
So don haka a aiki in kaga za ka shiga duk abin da zai shigar da kai cikin wahala, kar ka bari ka shiga cikin wannan wahala. A'a, gwanda kai ka je ka ba da labarin, ba a zo a ba da labarin ka ba.
Dan in kai sakaci aka kwakwace aka
Ƙa'idar aikin kenan. Yawwa, kin ga kai za a zo a ba da labari a ce dan jaridan nan da aka mai kaza, aka mai kaza, wanda iri irin mu duk a baya mun sami irin wannan damuwoyin.
To wani kira za ka yi wa al'umma domin su san mahimmancin ɗan jarida a tare da su, musamman wajen kare hakkinsu a daidai lokacin zaɓe?
Wato a kiran da zan ma al'umma shine abu ne da suka sani a baya. Idan yau aka kunna talabijin ka ji yayi ma shiru, ka kunna rediyo ka ji shiru, aka ce ba wata jarida da ta gifta tsawon awa 24, komai zai tsaya cak a duniya. To kin ga ko akwai matuƙar matuƙar muhimmanci na a san me ake ciki. Don haka ɗan jarida yana da matuƙar muhimmancin da kaman cin abinci ne a jikin ɗan adam. Bayan ka ci abinci kana da buƙatar ka san me ake ciki. Sanin me ake ciki shi zai buɗa maka hasken ka fahimci tattalin arziki, ka fahimci ana zama ne na 'yan marina ko kuma ana zama ne na tsakani da Allah, wato ana zaman lafiya ne ko ana cikin tashin hankali ne. Shin in ba ɗan jarida to akwai matsala. Don haka yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, al'umma ta daraja shi, al'umma ta kimanta shi, al'umma ta raya shi ta hanyoyin bashi abubuwan duk da suka dace su bashi don ya inganta wannan sana'a tashi ta harkar jarida. Sannan kuma abu mafi muhimmanci shine a haɗa kai da shi, a bashi bayanai don shi ma ya bayar, duniya ta amfana.
A cikin kamar sekon 30, wani shawara za ka ba mu 'yan jarida su kansu a daidai wannan lokaci domin kiyaye rahotanni na wato sahihai?
Ɗan jarida ya zama na mai gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya cire ra'ayin shi yayin gudanar da aikin, wanda shi ne abu gaba ta farko idan aka zo koya maka aikin za a ce maka ka zama na cewa ra'ayinka ka ajiye shi, ya zama na ra'ayin da ya tafi da daidai shine ra'ayinka. Don haka duk ɗan jarida ya zama mai gaskiya, faɗan gaskiya, aiki da gaskiya, da yin gaskiya lokacin da ya dace.
To godiya ta musamman Malam Murtala Sani Hashim da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Da fatan duk sanda shirin namu ya buƙace ka za mu sami lokacin ka cikin shirin namu.
Na gode.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Mahangar Unity. A madadin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu ranar Laraba domin jin mu ɗauke da wani shirin na musamman. Kada ku manta, shirin namu na Mahangar Unity yana zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar haɗin kan al'umma. Mu ƙarasa yinin mu lafiya, masu salam.
Unity.